Littafin Tana da Zurfi kashi na uku. A hankali Bilkisu ta tura ƙofar ɗakin ɗin da sallama a bakinta, tana shiga kuwa ta yi sallama. Jabir na ɗagowa, ya kusa minti 2 kafin ya ɗago idonsa ya kalle ta. Abin da ya furta kenan shine "Wow, Allah sarki." Wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai sosai. Tashi Jabir ya yi zurf kamar wanda aka tsikare shi. Ya taso, duk wannan miskilancin nashin bai sa shi ya ji wani abu akan Bilkisu ba. Tasowa ya zo ya same ta ya ce, "Haba Bilkisu, tun ɗazun na tura akan cewa ina son ganin ki, amma she yanzu kin san a wani hali kike ciki? Kin san ai tun da nace ina neman ki, ke kin san cewa akwai wani abu a ƙasa." Dan Allah Jabir ka yi haƙuri. Wallahi sai yanzu kenan muka dawo da su Shamsiya, sai Hajiya take cewa wai ka turo kana kira na. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san cewa kana nema na ba. Kuma sannan ka ga ban da layi, kuma kai ma baka karɓi layi na ba. Ai da kira na kawai za ka yi. Shikenan babu komai, yanzu kan ai za mu yi canjin number saboda tsaro. Haka ne kan gaskiya wannan kenan. A hankali Jabir ya ce, "Gaskiya wato ba na jima ban kalla mace wadda nake so, wacce nake so, wanda in ke so na yi mu'amala da ita irin ki ba. Dan ina kamar kin kai wajen sati 2 a gidan nan, amma kuma na ga babu wanda ya yi mu'amala da ke in ban da Hajiya ta. To hakan ne yasa nake so garan in baki ɗanɗanon zuman ɗa namiji saboda ki ji cewa namiji shi ya ma fi mace daɗi." Ta ce, "Anya kuwa ta ya za a yi na yarda da maganarka? Gaskiya ne Jabir. Ai ina kamar mace duniya ce. 'Yan mata kenan, ko in ce mama na kenan. Ai bari in gaya miki abin da nake cina ba shine ɗa namiji yana da wasu sinadarai masu daɗin gaske, wanda wannan sinadarin ɗin da zaran ya saka ma mace dole ta ji cewa ta da namiji. Amma Allah na tuba, mace kan me a ciki in ban da wasa da kuma gwalantoyi. Haka dai ka ce, amma yanzu tun da gani ga ka, da mu ji meye sirrin da yake jikin ƴa macen ɗin baya nan a jikin ɗa namiji. Haka ne ko? Wannan magana haka yake. To shikenan." Jawo ta yayi, ya rungume ta, ya manna ta a wannan ƙirjin nasa, yana ƙarewa ilahirin suran jikinta kallo, sannan yana kallon ƙwayan idanuwan da ita kuma tana kallon ƙwayan idanuwansa. A hankali ya kai bakinsa yana tsotson kan hancin da bakinsa. Wannan kenan. Gefen Abdulhadi kuwa da Na'ima, ya ce, "Ni gaskiya ba zan iya barin ki ba, saboda a zahirin gaskiya sai kin bani hakkina, saboda babu yadda za a yi a ce auren mu yanzu tsawon kwana nawa amma a ce ban san ki a matsayin matata ba. Ta ya za a yi hakan ta yiwu?" Ta ce, "To ni dai ina kan matsayana, don gaskiya ba zan iya in sauka akan matsayata ba." Ce shikenan, na ji, babu komai. Allah ya kai mu lokacin da zaki bani daman ɗin. Ba shikenan ba, magana ya ƙare. To ko kai fa mijina, amma ka ce wai ina gaya ma magana kana ta wani faman shirye-shirye, kana da faman ɓaɓɓata rai. Ai duk abin da aka ce maka an sa masa lokaci zai zo, ko ba haka ba? Kin sa min lokaci ne? Ban sa maka lokaci ba, amma kuma ai na yadda na aure ka. Tunda na aure ka kan ai na sa maka lokaci, ko ba haka ba? Tunda na san cewa ba daɗe ba jima akwai lokacin da za mu kwanta a matsayin mata da miji. Haka ne, amma inda ban aure ka ba kam wani lokacin zai zo ne, ka san dai wahalan zuwa. Ajiyan zuciya Abdul ya ce, "Shikenan, babu damuwa, na ji, sannan kuma na fahimci dukkanin abin da yake so ki faɗa mini. Amma don Allah ki san cewa idan fa aka ce na cutu, to wallahi babu mai laifi idan ba ke ba. In Allah ya yarda ma ba zai kai ga haka ka cutun ba." Shikenan. Abdul fita a gidan ya ce, "To ni yanzu zan wuce ofis, saboda dama na so a ce na yi na safe ne, amma tun da baki bani ba shikenan, zan wuce ofis kawai. In ya so duk abin da yake ciki na dawo anjima ma yi magana." Ya ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya." Fita ya wuce ofis abunsa. Wannan kenan. Gefen Alhaji Taj kuwa yana ofis yana zaune, aka masa knocking na ƙofa, ya ce, "Yes, come in." Wata sakataren shi ne ta shigo, tana shigowa da wani karairaya mai jan hankali. Ta ce, "Hello sir, sannun ka sir, sannu da gida, ya kake? Lafiya ƙalau, kike? Ya aiki?"
Ya kuma jama'a? Lafiya ƙalau. Alhaji, dama ina so za mu yi magana da kai ne. Magana kuma? Kamar na me kenan? To gaskiya Alhaji, maganan ɗin yana buƙatar sirri ne. Sirri? To ai na ga ki nan a ofis ɗina, ina ga duk abin da za mu yi, za mu yi shi. Ok, to shikenan, babu komai. Ina zuwa Alhaji. Tashi dai ta je ta kulle ofis ɗin, ta dawo ta zauna. Inda ko ta zauna shi ne ta zauna ne a kan teburinsa na ɗora kwamfutansa. Ta zauna ta ce, Alhaji, don Allah ba maka kyau ba? Kyau? Kamar ya kenan kyau? Dama kina da kyau ai James. Ta ce, ni dai kawai ka bani amsa na, ba maka kyau ba? Kin yi kyau, kin yi kyau mana. Waye da ya ce ba ki yi kyau ba? To ai shi ɗin ne ai ina son gane cewa na yi kyau ɗin ne ko kuma ban yi ba. A wallahi kin yi kyau sosai ma. Ai ba wanda zai kalle ki ya ce ba ki yi kyau ba. Allah ko Alhaji? Wallahi kuwa da gaske nake miki. Kyau iya kyau ma kin yi kyau. To shikenan Alhaji. A hankali James ta taso zuwa wajen Alhaji ta ci ta zauna a kan cinyansa. Aiko tana zama ta ji wani abu ya tokare ta. Menene wannan ya tokare ta? Shi ne zalmalurinsa da ya tokare ta. Ta ce, wow Alhaji Taj, Alhaji, Alhaji me wannan? Ta ce wallahi wannan sandan girma na ne. Ta ce wai Alhaji ka ce kana hannu kenan kai ma. Ke dai ki bari kawai. Ai wallahi dama kin jima kina burge ni. Kin jima kina shiga cikin birnin zuciyata, amma me ba na so a ce na miki tayin harka kuma a ce ba halinki ba ne. Kin ga girma zai faɗi. Alhaji kenan. Ai Alhaji daga ganin kayan jikina kawai za ka san cewa ni ma ina da buƙatan harka. Kawai dai ni ma ina gani kamar in na ma magana ba za ka ban haɗin kai ba ne, shi saka ka kalla ban fara yi maka ba. Amma tun da na gane cewa ni da kai ɗin duk jirgin mu ɗaya ne. Gaskiya ya kamata a ce mun mori junanmu a ofis ɗin nan. Eh to haka ne kam, amma don Allah Alhaji ba na so ka ce min ba haka ba. Alhaji ka bani haɗin kai. Ya ce shi kenan. Tana zaune a kan cinyar Alhaji Taj, ta sunkuyo ta ɗora bakinta a kan bakinsa, tana tsotsar leɓɓan bakinsa hankali hankali. Gaba ɗaya janjan bakinsa ya ɓata masa leɓɓan bakinsa da ja. Haka take tsotsa sosai, shi ma biye mata yana tsotsan bakinta hankali hankali, suke kai ma junansu saƙonni kala kala, sinƙi sinƙi, taro tare. Alhaji Taj haka ya biye ma James inda yake tsotsan bakinta tamkar wanda ya samu milikos ko in ce minti. Sai da ya tsotsi bakinta sosai iya tsotsa kafin nan daga bisani ya fara ɓalle mata bottle ɗin riganta, saboda kun san su kiristoci suna sa riga ne da kuma fatari a ofis. Haka ya ci gaba da ɓalle mata bottle ɗin riganta yana ɓallewa, sai da ya ɓalle su sun kai wajen guda huɗu zuwa biyar. Ilahirin albarkatun dukiyan fulaninta ne suka bayyana. Sannan ga wani ɗan ƙaramin riga wanda ya masa shamaki da ganin ilahirin ainihin nonuwanta a waje. Ya kalle shi ya ce, wow James, duka wannan kayan naki ne? Ta ce Alhaji kenan. Ai wannan ma ai kaɗan ne, dan ma baka taɓa shi kenan. Da kana taɓawa kan ma ai na ga Alhaji da sai ya fi haka. Allah ko? Allah ko Alhaji, gaskiya ne. Ya ce to ai ya kamata a ce an buɗe shi gaba ɗaya na kalle shi. James ya ce to Alhaji, amma ka san ai ba a nan za mu yi ba. Ya kamata mu wuce can cikin ofis naka ne. To amma kina ga babu wanda ya kalla shigowanki? Ai Alhaji sai da na ɗauki seti kafin nan na shigo. Allah ko? Allah kuwa. Ya ce to shikenan. Yunƙura ya ta kama sa su ta ɗaga sai ya tsaya a tsaye. Ta ce to mu tafi Alhaji. A hankali Alhaji ya ƙara jawo ta ya haɗa ta da bangon ofis ɗinsa. Yana wani ƙara matse ta a jikin bangon ofis ɗin shi. Tana wani ah wayyo, ah wayyo Alhaji, ah wayyo. Tana ƙara banƙaro masa ƙirjinta yana gani. Sannan yana kai hannunsa kan ƙirjinta yana shafawa a hankali, amma bai danƙa ba, shafawa kawai yake yi. Tana jin daɗin da irin Alhaji Taj yake yi mata. Wannan kenan. Gefen Hajiya Bilki kuwa tana zaune, amma saboda tsabar yaran nan guda biyu, wato Shamsiyya da Balki, haka suka yi ƙoƙari suka dinga ɗaukan hannunsu suna zura mata a cikin fatarinta, suna wasa da ilahirin kan ɗan dabinonta suna laƙuwa mata. Tana jin wani daɗi sosai. A take ta fara yoyo.
Ruwa ne ya ci gaba da zuba a ƙasan da su kuwa ba su fasa abin da suke yi ba. Sai da suka kalli ruwan nan zubansa ya yi yawa sosai matuƙa gaya. Kafin nan suka buɗe zanin ta suka kalle kalle ta, already ta riga ma ta gama jiƙewa. Ajiyan zuciya suka sauke suka ce, "Wow Hajiya, gaskiya ne Hajiya, irin wannan irin jaraba naki." Ta ce, "Ku dai ku bari kawai, ni san me nake ji." Haka suka mata zindir haifuwan uwarta, su ma kuwa suka yi zindir da kayansu duka su babu komai a jikinsu illa kawai kayan aiki. A hankali ɗayan ta haye kan Hajiya Bilkisu. Ita kuwa Hajiya Bilkisu tana tsotson kan ɗan dabinon ɗayan ɗin. Sannan ita kuma Shamsiyya tana ƙasan Hajiya Bilki tana wasa da ilahirin ɗan dabinon da yake ƙasanta. Tana faman lashewa tana lasawa da hannunta. Ihu kawai Hajiya Bilki take saboda sun kai ta maƙura, sun kai ta bango, sun sa ta a ƙoraman jin daɗin abin da take da buƙata. Ba ka jin komai a ɗakin ɗin illa shishiɗa da wani kash aish wayyo Allah wa kash ha wayyo Allah. Haka Hajiya Bilki take ta faman sambatu, take wani faman shure-shure da sambe-sambe saboda an kai ta maƙura, an kai ta ƙololuwan abin da ake so a kai ta. Tana jin daɗi sosai mara misaltuwa. Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai sosai.